خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, insha Allah, kamar yadda aka gani ko aka ji ko aka ce, zan ɗan yi jawabi takaitacce akan wannan munasaba mai alfarma, mai girma, mai daraja, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ya kuma ya ba mu damar aiwatar da ita, muka kuma aiwatar da ita. To, munasaba ta abin da ya shafi haihuwa ta jagoranmu, jagoran duniya, jagoran muminan duniya, Imam Mahadi ajalallahu ta'ala farjahu sharif, da kuma Imamu Zakzaky hafizahullah. A wannan munasaba dama an saba gabatar da ita duk shekara. Duk lokacin da aka ce an gabatar da bikin nisfu na ranar 15 ga wata, to washe gari Harisawa sukan tattara a wuri guda, sukan gabatar da fareti. Wannan kuma ya samu ne wato ainihin dalili ko makasudi da yanayi. Muna da yunitota guda 44. Wannan unit, kowanne unit yana kunshe da waɗansu nau'ikan saminitota wanda su ma suna da adadi a kowanne unit ɗin. To wannan unit, wannan munasaba, dalili ya sa ana tattaruwa ne a wuri guda da, amma a wannan karan dalili ya sa yanzu a kowanne unit ne ake yi a yau ɗin nan a daidai irin wannan lokaci ɗin. Kuma muna da unitota guda 44 kamar yadda na faɗa. To saboda haka ana nan ana yi a waɗannan unitota ɗin. Wannan kuma umarni ne ya zo a sanadiyar wani dalili da ya sa maimakon mu tattara a wuri guda ɗin, sai aka ce to yanzu kowanne unit ya bada ko ya aiwatar ko ya aikata wannan ibada ɗin a wannan unit ɗin nasa. Wannan shine dalili kuma shine makasudin da ya sa aka assasa wannan program ɗin a wannan unit ɗin. Wannan kuma kamar yadda na faɗa cewa mun fito ne da wato ainihin fita ƙwaya ɗaya tak. Duk wanda ka gan shi a nan ya fito ne da fita ƙwaya ɗaya, ba mu fito da fita ƙwaya biyu ba. Saboda haka tunda umarni ne aka ba 'ya'yan babansu, su ne suwaye? Harisawa. Harisawa 'ya'yan baba ne ko? So an ba su wannan umarni ɗin su fito. To wannan fitar da muka yi, mun fito ta ne da fita ƙwaya ɗaya tak, ko in ce da zuciya ɗaya. Babu abin da zai hana mu zo inda muka kaddara za mu zo. Saboda haka mun tsara, mun kawwana, ko da mutum biyu ne, idan duk sauran an gama ba su da lumfashi, to ko mutum biyu ne sai sun zo, in ya so in sun zo su ma a ƙara da su. Saboda haka ba mu fito da zumman wani ɗan iska ko wulaƙantacce zai hana mu zuwa inda muka dama zuwa. Akan haka muka yi wannan fitowa ɗin. To saboda haka akan jagora babu wani abu da za mu sassauta ko mu sauka-sauka da shi. Za mu ci gaba da duk abin da ya cancanci a ci gaba da yi. Saboda haka ‘yan uwa, abin da yake da bukatuwa shine a tsaya a saurari menene ya kamata a yi a yi. Kar ka bi ruɗani ko ka aikata abin da ba a ce shi ake so a aikata ba. Ka tsaya kyam akan abin da aka san ka da shi, shine mene? Sam'u wa da'a. Akan wannan aka san mu, kuma akan shi ake so mu tsayu aka, kuma akan shi ake so mu tafi, kuma ita ma kanta harka din akan ta, akan haka aka gina ta, kuma akan haka ake so kowanne ya tsayu a kansa kuma ya aiwatar da ibadarsa a kanta. Saboda haka muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da sauran madadin malamanmu da dukkanin 'yan uwa wanda suka amsa wannan kira din. Nan ba ya shafe mu bane iya mu mu kadai, ya shafi dukkanin 'yan uwa ne almajiran sai Ibrahim Zakzaky. Amma da yake kowane bangare akwai yanayi, ko in ce akwai bangaren da aka sa, saboda haka shine mu ma muka zo. Saboda haka duk wani abu da zai taho ko zai zo ba zai firgita mu ba. Muna bukatar 'yan uwa su natsu kuma su sa natsuwa tare da su, ko mu fuskanci duk abin da za mu iya fuskanta a tare da mu. Saboda haka muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya a waɗanda suka halatta da suka samu damar zuwa. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ba da ladan ibadar da muka yi alfarman manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka insha Allah zan miƙa magana kamar yadda aka bayar, sai a ba su malam insha Allah.
صلوا على محمد وآل محمد. محمد.